Kisfewar rana ko kisfewar wata. Idan an ce kisfewar rana ko kisfewar wata, abinda ake nufi tafiyar haskensu. Ga ranar ta fito amma ba ta da haske, sai ya zama na duhu ake. Ko watan gashi ya fito amma ba shi da haske, za a ga wani abu mai kama da wato ja ko tsanwa-tsanwa shine ya fi yawa a ciki, ma'ana ya lulluɓe hasken. To duk sanda aka ga wannan, to aya ce daga ayoyin Allah. Ranar da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, sai aka samu kusufi. Da aka samu kusufi sai sahabbai su ce, oh, wannan ta girma, gashi har ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu sai da aka yi kusufi don a nuna damuwa da rasuwarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Da rana da wata ayoyi ne guda biyu daga ayoyin Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa yin kusufi don mutuwar wani ko don rayuwar wani. Sai ce idan kun gansu kurum ga abin da za ku yi. Sai manzo Allah ya faɗa abin da za a yi. Ma'ana aya ce daga ayoyin Allah. Tunda rana halittar Allah ce, wata halittar Allah ne, to sai ya jarrabe su da wannan kusufin kamar rashin lafiya. Mu ma a Hausa ta ake rashin lafiyar wata ko rashin lafiyar rana. To wannan shine kusufi. To in an ga wannan, to shine za a faɗa mana yadda za mu.
وصلاة الخسوف سنة واجبة.
Wa salatul kusufi, sallar kusufi ita ce ta kisfewar rana, sunnatun wajibatun, sunna ce mu'akkada. Duk inda ya ce sunnatun wajibatun yana nufin sunna ce mu'akkada. Ma'anar sunna mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi.
إذا خسفت الشمس.
Idan aka kisfe rana,
خرج الإمام إلى المسجد.
sai liman ya fita ya zuwa masallaci.
فافتتح الصلاة بالناس.
Kawai sai ya fara yi wa mutane sallah.
بغير أذان ولا إقامة.
Ba tare da kiran sallah ko iƙama ba. Ita sallar kisfewar rana idan ta faru, kawai liman zai nufi masallaci, mutanen da ya samu kawai sai a tare sallah, ba za a yi kiran sallah ba, ba za a yi iƙama ba. Amma wasu malamai daga malaman mazhabobi suna ganin cewa za a iya cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, a dinga faɗar haka mutane su ji, to sai a gano cewa za a yi sallah, sai a zo masallaci.
ثم قرأ قراءة طويلة.
Sun maƙara'a, sannan shi limamin yayi karatu, ƙira'atan karatu, ɗawilatan mai tsawo, zai yi karatu karatu mai tsawo, sirran kuma zai karatun a asirce tunda da rana ne. Na fulfulin rana abin da aka so a cikinsu yin karatu a asirce, amma in an bayyana ba su ɓaci ba. Na fulfulin dare abin da aka so yin karatu a bayyane, amma in an asirta ba su ɓaci ba, in dai na fulfuli ne.
بنحو سورة البقرة.
To idan ya tashi yin karatu a wannan, zai karanta misalin surar baƙara. To kaga karanta misalin surar baƙara, na farko dai surar da za a karanta ya zama mai tsayi, domin surar baƙara ita ce a tsawalu suratin a ɗuwalu fil Qur'an, ita ce mafi tsayin surori a Alƙur'ani wajen hizifi 5. To shi za a karanta a tsaye. Idan ba a karanta ita baƙarar ba, to sai a karanta abin da ya yi daidai da surar baƙarar. Alal misali, idan surar baƙara za ta ɗauke ka minti 50, to sai ka yi karatu na minti 50. Kaga ka karanta nahawun suratul baqara kenan, ka auna zamanin da surar baqara take ɗaukar ka, to ka auna wannan zamanin a cikin sallarka.
ثم يركع ركوعا طويلا.
Summa yarka'u, Sannan bayan ya gama karatun nan mai tsawo sai ya ruku'u, shi ma ruku'u mai tsawo.
نحو ذلك.
Misalin daɗewar da ya yi a wannan tsayuwar da ya yi, tsayuwar da ya karanta kamar surar Baƙara, to in ya ruku'u a ruku'u ma sai ya daɗe kamar ya karanta sura, kamar daɗewar karanta surar Baƙara.
ثم يرفع رأسه.
Sannan ya ɗago kansa.
يقول سمع الله لمن حمده.
Ya ce sami Allahu liman hamidahu.
ثم يقرأ دون قراءته الأولى.
Qira'atihi al-ula. To a fahimci wannan sallar, sallah ce zai tsaya tsaye kamar daɗewar surar Baƙara, sai ya yi ruku'u, shi ma ruku'un kamar daɗewar surar Baƙara. Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ai an ga dawo daga ruku'u ne ko?
نعم.
To sai ya sake yin karatu duna qira'atihi al-ula, amma karatun da bai kai karatun da yayi a raka'arsa ta farko ba, ma'ana zai yi karatun da shi kuma za a auna tsayinsa da kamar suratu Ali Imrana, ita zai yi a wannan.
ثم يركع نحو قراءته الثانية.
Sai ya sake yin ruku'u misalin karatun da ya yi a raka'a ta biyu, a wannan tsayuwar ta biyu. Kun ga sallah ce kenan yanzu an mata ruku'u biyu, an mata tsayuwa biyu.
نعم.
Na'am.
ثم يرفع رأسه.
Sai ya ɗago kansa.
يقول سمع الله لمن حمده.
Ya ce sami Allahu liman hamidahu. Aga an yi ruku'u biyu kenan a raka'a ɗaya.
نعم. ثم يسجد سجدتين.
Sannan ya surmiyo ya sujada sujada guda biyu.
تامتين.
Su ma sujadun nan da zai yi su guda biyu ya zama wato sujadu ne waɗanda suke cikakku, zai daɗe a cikin sujadar. An so ya tsawai ya daɗe a cikin wannan sujadar kusa da daɗewar da ya yi daga wato ruku'un da ya yi na biyu, kusa da wannan zai yi. Na'am.
ثم يقوم.
Sannan ya miƙe.
فيقرأ دون قراءته التي تلي ذلك.
Sai ya karanta karatun da bai kai karatun da ya yi a baya ba, ya karanta kamar suratun Nisa'i.
ثم يركع نحو قراءته.
Sannan ya yi ruku'u misalin daɗewar da ya yi a karatun da ya yi na misalin daɗewar suratun Nisa'i.
ثم يرفع كما ذكرنا.
Kama zakarna, sannan ya ɗago kamar yadda muka ambata, ya sake yin karatu.
ثم يقرأ دون قراءته هذه.
Duna qira'ati hazihi, sai ya yi karatu, karatun da bai kai wannan karatun ba, wanda bai kai tsayin suratul Nisa'i ba.
ثم يركع نحو ذلك.
Sannan ya sake yin ruku'u misalin haka.
ثم يرفع رأسه.
Sannan ya ɗago kansa kama zakarna, kamar yadda muka ambata.
ثم يسجد كما ذكرنا.
Sannan ya yi sujada ita ma daɗewa kamar yadda muka ambata.
ثم يتشهد ويسلم.
Sannan ya yi tahiyya ya yi sallama, an gama sallar. Raka'a biyu kuma huɗu. Raka'a biyu ce kuma huɗu, domin kowace raka'a ɗaya tana ɗauke da tsayuwa biyu da ruku'u biyu. Kowace raka'a ɗaya tana ɗauke da tsayuwa biyu da ruku'u biyu. Lakin sujjadun ne yanda ake sujjadar raka'a ɗaya, a yi sujjada a ɗago, a sake sujjada a ɗago, to kowace haka za a yi ta. To da yana cikin yin sallar, ana cikin yin sallar sai ranar ta dawo lafiya laushi, to in ya so ya zarce ya ƙarasa, in bai so ba ya ce assalamu alaikum, dama wannan buƙata ake nema kuma buƙata ta biya, to yi gidan sai a sallame. Eh, wanda kuma ya zo masu buki sai ya iske limamin ya yi waccan tsayuwar ta farko, ya yi ruku'un farko, ya dawo ruku'u tsayuwa ta biyu, sannan ya shigo. To in an gama sallar to ba zai biya bashin wancan tsayuwar farko ba. Eh, shi kenan an gama. Eh.
ولمن شاء أن يصلي في بيته مثل ذلك.
An yi salli fi baitihi, wanda ma ya so in ba zai zo masallaci ba to ya tsaya a gidan shi sallar, amma ya yi ta misalar zalika, misalin haka yanda aka faɗa haka zai yi a gidansa. Eh, wanda ya so zai aikata haka to ya aikata haka a gidansa in ya so.
وليس في صلاة خسوف القمر جماعة.
To wannan wanda muka yi magana yanzu a baya shine sallar kisfewar rana. To yanzu kuma ga ta wata, wancan ta rana aka yi. Walaysa fi salati khusufil qamari jama'atun, amma ba a yin jam'i a sallar kisfewar wata. Ita in wata ne ba za a yi jam'i ba.
Sallar kisfewar rana ita ake jam'i, na wata ba a jam'i.
وليصلي الناس عند ذلك أفذاذا.
Mutane za su yi sallah inda zalika, yayin haka, yayin da watan ya kisfe, za su yi ta abzazan, ɗaiɗaiku, kowa zai yi tashi. Ko da an shigo kato masallaci kai ka iske wani, to ba za a yi jam'i ba, ya yi tashi kai taka, in ma a gida ne kai taka, in ma a ina ne kai taka.
والقراءة فيها جهرا.
Ita kuma karatuwa cikin ta za a yi a bayyane, saboda wata baya kiswewa sai da daddare. Kaga sallar ta dare ce kenan. To tunda ta dare ce, idan za a yi karatu to za a yi karatun a bayyane.
كسائر ركوع النوافل.
Kamar dai sauran raka'o'in nafilfili.
وليس في إثر صلاة خسوف الشمس خطبة مرتبة.
Hudubatun murattabatun, babu wata huɗuba a bajerantawa a sallar kisfewar rana.
ولا بأس أن يعظ الناس ويذكرهم.
Amma babu laifi limami ya wa mutane wa'azi kuma ya tunasar da su, ya ce kun ga ranar nan da ta kisfe, to laifuka muke yi yayi yawa, mu dawo mu rage laifukanmu, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, mu yawaita bin Allah, duk abin da Allah ya hana to mu daina, duk waɗansu abubuwa da shari'a ba ta yi mana umarni ba kan mu yi su, sai wa mutane wa'azi. To a nan mun gama babin salatul khusuf. Abinda ban faɗa tun a farko ba, salatul khusuf ko salatul kusuf. Idan an ce salatul kusufi da kaulasa, ko a ce salatul khusufi da haƙarami mai ruwa, to a al'adar harufa za a ga wanne ne mai nauyi, da ka da ha, wanne ne mai ƙarfi?
Kaulasa. Kaulasa.
Kaulasan ya fi ƙarfi? Ka, ka, ha, wanne ya fi ƙarfi? Ka, ha, wanne ya fi ƙarfi? Haƙarami mai ruwa shi ya fi ƙarfi. To suka ce da kusufin rana da kusufin wata, wanne ya fi ƙarfi?
Na rana. Na rana.
Na rana ya fi na wata ƙarfi. Suka ce to in an tashi a sa wa kusufin rana kaulasan a haƙarami mai ruwa, a sa wa kusufin wata kaulasan. Shi ne bambancin kawai. Saboda haka ana rubuta shi, wasu kawai sun ɗauke shi kawai mutaradifai ne, duk ɗaya ne, amma wanda ya san ilmul ishtiqaqi to yakan iya gane wanda ya kamata a ɗora wa kaulasan, kuma yana iya gane wanda ya kamata a ɗorawa haƙarami mai ruwa. Na'am.
Babun fi salati listisqa'i.
To yanzu kuma mun gama da wannan, sai babun sallan neman shayarwa, ita ce in ana cikin fari an rasa ruwa. Ishi in an ce fari ba wai ba ya taƙaita ga ruwan sama ba ne. Al'umma da dama sukan yi addu'ar ruwa ne iya na sama, ko ba a yin addu'a in an rasa ruwan ƙasa, amma duk ɗaya ne, in an rasa na sama a yi addu'a. In zamanin yin ruwan saman ne aka ga lokacin yin ruwa ya yi ba a samu ruwa ba, ko kuma lokacin yin ruwa ya yi amma ana samun ruwan kaɗan-kaɗan ba yanda aka saba samunsa ba, ko kuma a'a ba lokacin damuna ba ne amma ruwan da mutane za su sha yanzu yana musu wahala, rijiyoyi ruwansu na kafewa, rijiyoyi in an je kwartane ake yi, ba a samun ruwa yanda ya kamata. To sai a haɗu a yi addu'a Allah ya ba da ruwa, to sai a iska rijiyar ta bulbulu. To amma mutane sun fi mai da hankali ga ruwan sama kawai. To duk sanda aka ga ana cikin fari, to shikenan sai a yi addu'a don a nemi abin da za a sha. Ita sallar shayarwa, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya zo Madina. Da ya zo Madina sai aka yi wahalar ruwa, sai wani balaraban ƙauye ya taho masallaci. Maza Allah yana khutuba ranar Juma'a, kawai sai ya ce masa, ya ambaci sunan shi, ya ce masa mutane sun mutu, mutane suna mutuwa, dabbobi suna mutuwa saboda babu abinci, Ƙasa ta bushe, ka roƙa mana Allah ya yi mana ruwa. Shikenan ku Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗaga hannun shi. Ta ce da ya ɗaga hannun shi har suna kallon ƙasan kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya yi addu'a, bai sauke hannunsa ƙasa ba sai da sama ta zama babu gajimare, babu alamar girgije, amma sai ga giragizai suna haɗuwa. Bai aje hannunsa ƙasa ba sai ga ruwa yana sauka. Wannan ruwan da yake sauka lokacin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai zarbar dabino ce aka sa aka rufe masallacin da ita, ma'ana in ana ruwa to na ciki ma zai jike, kamar irin rumfan nan da aka yi da tsohon kwano wanda an buga shi can, an buga a can, an buga a can, kuma ya yi tsatsa. Kaga wannan in ka fake gwara ma waje da ana ruwa a ce ka fake a ciki. To su ma haka suke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ta kai ga yana sallah goshin shi a ƙasar ruwa yana ratso jikin shi yana jiƙa shi. To bayan an yi wannan yayi addu'a ruwa ya sauko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Ɗalibin na da rai, to da wannan addu'ar ta yau da ta faranta masa. Sai ya ce ina tuna sanda ina yaro yana ɗauka ta in ana wahalar ruwa, ya zo ya ɗamfara jikina da Ka'aba, ya roƙi Allah ya ce Allah don kyakkyawar fuskan nan ai mana ruwa, sai a kece da ruwa. Sai ya ce ko a cikinku akwai wanda ya riƙe baitukan da ya yi a lokacin da ya roƙi ruwa da ni aka samu? Sai na Ali ya ce na riƙe, ya ce karanta, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama baya waƙa, wa ma allamnahu shi'ra, shi baya waƙa, ko ya iya ta baya yi, in ma zai baitin ba zai yi shi daidai ba, saboda ma kada wani ne izan lartabal mubdiluna ya ce ai yana waƙa ma, to sai ya zama baya waƙa kwata kwata. To sai Abu Dalibin ya rera wa abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramil yaluyu bihi al-hullaku min ali Hashim fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. Yana rerawa aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kansa dama ya juya kan shagu saboda jin daɗin abin da ake rerawa. To wannan shine asali a neman in ana wahalar ruwa a haɗu a yi addu'a. Da wani hadisi da ya nuna cewar an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa gashi babu ruwa, ga halin da ake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya juya mayafinsa, ya umarci mutahabbai da su juya mayafinsu, kuma ya yi sallah. Bayan ya yi sallah ya roƙi Allah, kuma Allah ya saukar da ruwa. Na'am.
وصلاة الاستسقاء سنة تقام.
Ya ce wa salatul istisqa'i sunnatun, sallar shayar neman shayarwa sunna ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi. E tuqamu, ana tsayar da ita.
يخرج لها الإمام.
Liman yana fita saboda yin ta.
كما يخرج للعيدين.
Kamar yadda yake fita don yin sallar idin ƙaramar sallah da babbar sallah.
دعوة.
Shine zai fita ne a lokacin hantsi, ma'ana yanda liman in ƙaramar sallah ta yi zai fito lokacin hantsi, babbar sallah ya fito lokacin hantsi, to shi ma in za a yi addu'a shayar da ruwa to liman sai ya fito lokacin hantsi sai a yi sallah.
فيصلي.
To in an tashi ba fito wannan, in an tashi fita neman ruwa, addu'ar neman ruwa, kowa ake fita da shi a gari, da mutumin kirki da na banza, da mata da maza, da yara da manya. Wasu ka ce kai har da dabbobi in kuna da su ku haɗu wurin, ka kamo ragonka da kake ba ruwa tun da babu yanzu an nemo ruwan ai hashi ko, to sai ka janyo shi, ko ka zaka a kurki da kake zuba mata ruwa, ai yanzu tun da ba ruwan har ita ko, to sai ka zo da ita a jugu, sai ka saka ta cikin jugu, sai ka aje, duk sai a haɗu, to sai a roƙi Allah ruwa. Ba a raba rana a ce limamai su fita rana kaza, alarammomi su fita rana kaza, zakirai su fita rana kaza, ‘yan duniya su fita rana kaza. Allah sai ya ba da ku duk ku taki, dan duniyan sai ya je yayi, sai ya ba da. Kaga daga wannan lokacin sai dan duniyan ya nuna muku cewar ashe ku da kuke ganin ma kun bi mu kusa da Allah, ashe ku roƙa, in ku roƙa ma ba zai ba. Eh, to saboda haka haka ake fita. Hikimar fita ɗin nan kowa da kowa, akwai wanda kai a idan ka kana ganin shi ba kowa ba, amma wannan wani ne a wajen Allah. Idan yayi wa Allah magiya, Allah sai ya yi ruwan dan shi ba dan ku ba. Eh, saboda haka ne ba a rena a addu'a, ba a rena wani, kowa sai ya fito a idan shi.
An ce wani babban waliyi daga cikin bayin Allah ya zo wani gari ana neman ruwa, an yi addu'a, an yi addu'a, amma ruwa bai sauka ba. Da ya zo sai ya ce a kai shi wajen sarkin gari. Da aka kai wajen sarkin gari ya ce, to ni zan fita roƙon ruwa, amma duk ku fito ku tsaya, amma kar wanda ya ce komai, ni ne zan yi addu'a in shafa, kuma in Allah ya yarda za a yi ruwa. Shi to shikenan, a fita abin da muke nema. Aka fito da kowa suka tsaya, sai ya tsaya tsaye kawai, sai ya ɗaga hannun shi, bai yi wata addu'a mai daɗewa ba, kawai ya shafa ya ce mu koma gida. Ana dawowa gida ko sai ga hadari, sai ruwa ta ko'ina. To da gari ya waye sai sarki ce a nemo malamin nan. Aka nemo shi, ce ka faɗa mana abin da ka faɗa aka yi ruwa, in nan gaba mun sami irin wannan yanayin mu faɗa a yi ruwa. Sai ce a'a, abin da na faɗa ni kaɗai ne in na faɗe shi zan faɗa a yi ruwa, domin ni ne na yi imani da wannan abin. Duk wanda bai imani irin yadda na yi imani ba, to in zai faɗe shi sau nawa ba za a yi ruwa ba. Ya ce to me ka faɗa? Ya ce akwai wani waliyi sunan shi Abu Yazid al-Bastami. To wannan Abu Yazid al-Bastamin na gan shi, na abotake shi, na zauna da shi, na ga kyan halinsa da binsa da Allah da tsayawarsa akan shari'ar Allah, da kuma in yi addu'a Allah yana karɓa. To da na fito cewa ne Allah dan wannan idan da ya ga Abu Yazid al-Bastami Allah ka yi ruwa. Yace to kaga wannan in ba ni da na imani da shi ba, to wani in ya faɗa hakan ba za ta yi ba, saboda addu'a tana zuwa ne bisa tasdiqin wanda ya yi ta. Kamar yadda na ba mu misali, wani wali ya zo da wani yaron shi suna tafiya, shi yaron yana da ɗan nau'i nau'i na inkari. Da ya zo rijiya za a ɗebi ruwa, sai shi malamin sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadun wa sallim. Yana faɗa haka sai ruwa ya yi sama sama, sai suka ɗiba suka sha. Sai shi yaron ya ce akramakallahu, ka ce Muhammadun, ka yi mai rufu'a, in ala ta zo to sunan da ta samu kasara take masa, Muhammadin za ka ce. Ce ta ali ban riƙe ba, bari za mu sha ruwa sai ka faɗi wannan. Sai ba aka zo ɗiban ruwa, da aka zo za a sha ruwa sai ce to yanzu lokacin shan ruwa ya faɗi naka. Sai ya faɗa ruwa ya ƙi fitowa. Ya faɗa ruwa ya ƙi fitowa, to bari ni in faɗi wanda na saba yi da ruwan yana faɗa ko sai ruwan ya fito. Da ruwan ya fito bayan an sha sai ce ka san bambanci na da kai? Ya ce a'a. Ya ce ni girmama annabi ne, domin da na kira shi da rufu'a na kira shi da ɗaukaka ne, kai da ka kira shi da kasra ka kira shi da ƙasa ne, da ƙasƙanci, shi yasa baka samu ba. Sai ce to wannan ne yake cutar ku, kuna ganin ka'ida kaza da ka'ida kaza, ce mu da gaskiyar zuciya muke bin shi, da gaskiyar zuciya, duk abin da zaka yi shi da gaskiyar zuciyarka to abin zai samu. To shi ma in an fita wajen addu'an neman ruwan nan, za a fita da kowa, ba za a bar wani ba, kowa a fita da shi, domin kar a bar wani a je ba samo bai ce ni bari gobe tun da ba ya fita ba ni in je. To in ya je sai a yi istidraji ne na Allah. To da an yi wannan kuma to shikenan sai ya rinka hura hanci cewa dan ni aka isa, aka ce to kowa ya fita. To kowa kwa za a fita idan an je, to shikenan limami sai ya jagoranta, sai ya yi sallah wa mutane raka'a biyu.
يجهر فيهما بالقراءة.
To ita wannan sallar duk da dai sallah ce da aka yi ta da hantsi, amma ta yi kama da sallar idi. An gane za a ji duka masu ɗaya. Na farko lokacin da ake fitowa sallar idi, shi ma lokacin za a fito. Kuma idan an zo yanda a sallar idi ake raka'a biyu, nan ma zai yi raka'a biyu. Kuma yanda a sallar idi ya jaharu fihi ma yana bayyanawa a cikin su bil qira'ati, to nan ma zai bayyanar da karatu. Yanda a sallar idi aka ce an so ya qara'u bi sabbihi isma rabbikal a'la, to a nan ma zai karanta sabbihi isma rabbikal a'la.
والشمس وضحاها.
A raka'a farko, raka'a ta biyu kuma yayi wa shamsi wa duhaha.
وفي كل ركعة سجدتان.
A kowace raka'a za a yi mata sujjada biyu.
وركعة واحدة.
Da ruku'u ɗaya. Raka'atun a nan ruku'u yake nufi, dan kar ka ga an faɗa maka sallar kisfewar rana ka zaci ita ma wannan yadda waccan aka yi mata ruku'u biyu wannan ma ce a'a, ita za a yi mata sujjada biyu yadda ake a sallah, kuma za a yi mata ruku'u guda ɗaya.
ويتشهد ويسلم.
Sai ya yi tahiya, sai ya yi sallama.
ثم يستقبل الناس بوجهه.
To in ya gama wannan sai ya juyo ya fuskanci mutane da fuskarsa.
ويجلس جلسة.
Sai ya zauna ɗan zama, sai ya zauna zama ɗan ƙanƙani, irin yadda in ya gama sallar juma'a zai juyo ya ɗan zauna zama ɗan ƙanƙani, sannan ya hau ya yi huɗuba. To shi ma nan sai ya zo sai ya zama ɗan ƙanƙani.
فإذا اطمأن الناس.
In mutane suka nutsu, domin da an gama sallar ba za a rasa surutu ba. Ko? Me yasa za a samu surutu? Saboda kowa ya zo. Kowa ya zo, da wanda ya san ladabin zama a masallaci da wanda bai sani ba. Kuma an ce ku taho har da dabbobinku, kila wani ana cikin sallar da ya je ya ga ragon shi ya kubce, zai ce kamo shi ga can ya yi can, kaga wannan duk zai jawo za a yi hayaniya. To shine limamin sai ya dan nutsu, mutane su nutsu. In an nutsu me zai faru?
فقام متوكئا على قوس أو عصا.
Sai ya miƙe mutawakki'an, yana mai dogaro ala ƙausin bisa baka au asan ko sanda, sai ya miƙe kamar yadda limamin juma'a yake miƙewa ya riƙe ƙausu baka. Baka shine sanda wadda daga samanta ta yi hannu, an gane? To wannan ita ake cewa ƙausu. To sai ya riƙe ta ya dogara, au asan ko kuma ya riƙe sanda wadda take guda ɗaya irin ta Fulani, to wannan sai ya riƙe ta.
فخطب ثم جلس.
Fakaɗaba sai ya yi huɗuba, sun majalasa sannan ya yi zama bayan huɗuba ta farko.
ثم فخطب.
Sun maƙama sannan ya sake miƙewa, fakaɗaba ya yi huɗuba ta biyu. Kaga kenan ya zama kamar yadda ake sallar idi kenan, bayan an yi sallar sai a yi wannan huɗubobi.
فإذا فرغ
Idan ya gama sallar nan, sai ya dawo ya juya ya fuskanci alƙibla.
استقبل القبلة. فحول رداءه.
Sai ya juya mayafinsa idan muje.
يجعل ما على منكبه الأيمن على الأيسر.
Alal aisari, sai ya sa abin da yake kan kafadarsa ta dama ya dawo ya ɗora shi akan kafadarsa ta hagu. Kaga kenan idan ya sa zan ya sanya mayafin shi, sai ya zamana wannan gefen mayafin yana kan nan, wannan gefen yana kan nan sanda ya yi sallar. To yanzu da ya gama huɗu ba sai ya ɗauko wannan mayafin sai ya juya shi, ma'ana sai ya juya shi bai bai kenan. Wannan da ya ɗora nan sai ya dawo nan, wannan da ya ɗora nan sai ya dawo nan. Wannan tafa'uli ne. Ma'anan tafa'uli, ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala, duk abin da muka yi maka na laifi, to mun tuba, mun juya halayenmu, mun dawo mun zama mutanen kirki. To haka zai yi, sai ya juya wannan mayafin nashi kamar yadda manzon Allah ya yi.
وما على الأيسر على الأيمن.
Abin da yake ɓangaren sa na hagu ya dawo da shi a ɓangaren sa na dama.
ولا يقلب ذلك.
Amma ba zai mai da sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama ba. Ba wai juya shi zai yi sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama ba. Domin wannan to sai ka ce to mu da ba ma sa mayafi ba, ko? Mu da ba ma sa mayafi ya za a yi? Riga muke sakawa. Kaga juya ta zaka yi kenan ta zama bai bai. Shine sai ka juya rigar ka bai bai, ba wai sama zai koma ƙasa ba, a'a juya rigar kawai za ka yi ta zama bai bai. Da yawa mutum in ya saka riga bai bai me yake nunawa?
A cikin nutsuwa.
Ba cikin nutsuwa. To ya nuna wa Allah, Allah mun haukace, mun haukace, muna cikin tashin hankali. Kuma ba za su juya ba, domin in sun tashi juyawa za a ga tsiraicin su, to ba a san haka.
ثم يدعو كذلك.
Sun mai ru'u, sannan ya yi addu'a kazalika kamar haka.
ثم ينصرف.
Sannan ya koma gida.
وينصرفون.
Su ma dai sai su koma gida.
ولا يكبر فيها.
Amma ita a wannan sallar ba za a rinka kabarbari irin yadda ake a idi ba. Shi a idi za ta ana ta kabarbari, to shi ba za a yi ba, shi kawai za a yi domin ana cikin damuwa babu ruwa.
ولا في الخسوف.
Kuma ga wala fil kusubi, aka nan a kusubi ma ba za a yi wannan kabarbari ba.
غير تكبيرة الإحرام.
In banda kabbara haramar da za a yi wal kabri da kabbarar da ake yi in za a sunkuya a sallah, warrabe da wadda za a yi in za a dago a sallah, su kadai za a yi, ba za a yi kabarbarin da ake yin nan a baya ba.
والرفع.
ولا أذان فيها.
Ba kiran sallah cikin ta kamar sallar idi.
ولا إقامة.
Kuma ita ma ba za a yi mata iqama ba.
باب.
Babi kenan da zai mana bayanin
ما يفعل بالمهتدر.
abin da za a aikatawa wanda ya kai halin gargara, almuhtabar, wanda mutuwa ta halarto mai.
وفي
Domin mutum ana gane ya kusa mutuwa, ko musamman mutumin da yake jinya ba shi da lafiya, to yana kai wani hali da za a iya gane cewa to wane dai yanzu zai wahala ya ƙara awa ɗaya. Ana ganewa ko? Wani idan ya zo dubiya, idan ya ga halin wanda ya zo dubawar, idan an ce ba za ka tafi gida, da ce a zan ɗan jira dai nan da 'yan mintuna, domin ya gano abin da ya gano. To wannan halin da mutum yake ciki na dab da mutuwa shine halin ihtidari, halin halartowar mutuwa. To idan mutum ya zo wannan, ya za a yi masa?
وفي غسل الميت.
Kuma wannan babin zai mana bayani a cikin hukuncin wankan mamaci.
وكفنه.
Da yi masa linkafani. Da sa masa turare.
وتهنيئه. وحمله.
Da ɗaukarsa a cikin makara. Da binne shi.
ودفنه. نعم.
Wannan babi duk zai mana bayani akan waɗannan abubuwa.
نعم.
Na'am.
ويستحب استقبال القبلة.
An so fuskantar alƙibla da wanda ya kai halin gargara, wanda mutuwa ta halarto masa.
بالمعتذر.
To an so idan aka zo aka gane cewa wane yanayinsa to da alamun mutuwa tana dab da zuwa, to sai a juya fuskarsa ya kalli alƙibla. In da ba alƙibla yake kallo ba, sai a juyar da fuskarsa ya kalli alƙibla.
وإغماضه إذا قضى.
In ya ƙada, da rintse masa ido in ya cika. To in aka juyar da fuskar sannan ana nan zaune kuma sai aka ga alamun ya rasu, to shikenan sai a sa hannu a hankali, sai a rinka janyo fatar idansa don ya zamana ta lulluɓe idan, domin mafi yawa ido yakan bi ruhi ne sanda yake fita. Kuma kamar yadda ake cewa ana gane ran da aka yi sama da shi da ran da aka yi ƙasa da shi. Idan ƙwayar idan ta yi sama, ya nuna ran sama aka yi da shi, in ta yi ƙasa, ya nuna ƙasa aka yi da shi. To wannan al'ada ce, kakka sa wa ranka ka ga wani alamun ƙasa ka ce babana na wuta, ƙasa aka yi da ran shi. A'a, ba wanda ya faɗi wannan abu. Kawai in an ya rasu idan ya buɗe, domin dama idan buɗewa zai yi saboda babu wani abu da zai rinka juyawa. Wasu kuma ran nasu yana tafiya tare da idan nasu kuma ya rufe. To in an iske idan a buɗe, to sai a sa hannu sai a rinka janyo shi.
ويلقن لا إله إلا الله عند الموت.
To a halin yana halin wannan bai kai ga rasuwa ba, yana halin ihtidari, to sai alaƙana masa la ilaha illallah. Ba cewa za a yi ce la ilaha illallah ba, ba za a ce masa ce la ilaha illallah ba. Kawai dai idan an zo aka fahimci mutuwa ta kusa, to wayanda suke wurin kawai sai su yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, muhammadur rasulullah, la ilaha illa. To shi ma sai a ci sa'a, sai bakin shi sai ya faɗa, ko kuma ko da bakinsa bai faɗa ba, sai zuciyarsa sai ta halarto wannan abin, sai ya zama na yana faɗa. Shi yasa ake so mutum ya saba da la ilaha illallah, kamar yadda Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. In ka saba da la ilaha illallah, to in an zo mutuwa ma ita za a faɗa. Wanda ya saba da fito, to in mutuwar ta zo shi zai duk abin da mutum ya saba da shi, to in mutuwa ta zo masa a wannan yanayin, wannan abin yake. Wanda suka saba da zagi, to in sun zo, in mutuwar ta zo daidai wannan lokacin, sai ya ta jerowa, ana jin yana zagin nan har ran ya fita. To saboda haka mutum ya saba da faɗan la ilaha illallah, ya saba da zikiri, ya saba da tuba. Wannan kalmar shahada ita ce wanda duk ya cika da ita, to ana kyautata masa raja'in samun rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
وإن قدر على أن يكون طاهرا.
Idan an sami iko akan wanda ya kai wannan yanayin ya zama yana da tsarki a jikinsa, to ya zama haka.
وما عليه طاهر.
Kuma ya zama abin da yake kansa na shimfiɗa ya zama shi ma mai tsarki ne, fa huwa hasanu, to wannan shi ne mafi kyau.
فهو أحسن.
Ma'ana idan ya kai wannan halin na ihtirabi to kuma sai ya zamana Yanayin jikinsa baya da tsarki, to a tsarkake shi. Idan shimfiɗar da yake kanta ba ta da tsarki, to a canza ta ta zama mai tsarki. To in an yi haka, to wannan shine mafi kyau, saboda baƙi zai yi yanzu, baƙi zai yi yanzu, su ne mala'ikun da za su zo su ɗauki ransa. Kuma galibi duk wanda mutuwa ta zo mai dab, to yana zama waliyi kashifi. Kashifi yake zama, domin babu mai ganin mala'ika, to shi sai ya gani, kuma sai ya dinga hange-hange wanda ku ba kwa gani. Da yawa wani idan ya zo irin wannan halin, wani za ka zo ka same shi ga a wannan halin, kuma sai ka ga yana murmushi, yana aka ga wane wane wane, yaushe rabon da in ganka, ga shi a kwance, shi kuma wannan ya mutu. To da kaji mutum ya fara wannan yana, oh da sarki wane, yaushe rabon da in ganka, ko yana maganganu ba ka jin abin da yake faɗa, amma akwai alamun sakin fuska, to yana nuna ma irin wa'innan wa'inda za su tarbe shi ga sunan suna zuwa. Domin ruhi, arwah, rayuka na bayan Allah suna sanin junansu, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin sa Ar-Ruh, cewan su rayukan kirki suna haɗuwa har hira suna yi, kuma suna faɗar cewa wani har yanzu bai zo ba, ya kusa zuwa. In rasuwar ta yi kuma za su haɗu da niyyar tarbarsa. To wannan abin duk sai ya dinga gani. To haka aka san haka, idan mutum ya zama na mutanen banza, to su ma haka za su zo su jira shi, to sai ya rinka faɗar su, sai ya rinka halin su. In kai na Allah ne yau, innan na Allah za ka yi ta gani, sai ka rinka abin da kuka saba yi na harkar Allah. Aka san haka, sai ya zama wannan abin shine zai dinga fitowa daga gare ka. Allah ya mu kan hanya mai kyau.
ويستحب ألا يقربه حائض ولا جنب.
An so wanda yake wannan halin kada mace mai haila ko wace mai janaba ta zo kusa da shi. Abinda aka so, mace mai haila ko mace mai janaba kar ta zo kusa da shi. Da wannan wasu suke ganin da an yi mutuwa ya zama na mata an yi ri, an je an samu gawa an kewaye ta, to ta yi in matan suna gidan, in ka kasa su 10, to da ƙyar za a samu kaso 7 a 10 ba sa al'ada. To shine yasa aka ce ba a so yawan jelansu a wajen ba, saboda an so wanda yake wannan halin to ya zama na mai haila ko mutum mai janaba, to kada ya kusance shi.
وأرخص بعض العلماء في القراءة
Shashin malamai ya yi rangwame fil qira'ati, a yi karatu inda ra'asihi, a wajen kansa sanda yana wannan halin.
بسورة ياسين.
A karanta masa suratu Yasin. Wannan karanta Yasin saboda hadisin iqra'u ala mautakum suratu Yasin, ku karanta wa matattunku suratu Yasin. Aka ce to wannan karanta Yasin din ana karanta ta ne dan neman albarkar ayoyin surar da neman hasken da yake cikin wannan surar, ya zamana ana tawassuli da su, Allah ya sa mutuwarsa ta zo da sauƙi. Saboda tunda Allah ya faɗi wannazi'ati gharqa wannashiqati nashqa, to tana nan. Akwai wanda in an zo ran shi fisgar shi ake yi, to shine sai ya zamana wato mutum yayi ta kokoyi da naushe-naushe da tashi da buguwa da abin da ya kama da wannan. To in an karanta wannan suratu Yasin din, sai Allah ya kawo sauƙin fitar rai. Wasu kuma wannan shaɓati na shiɗa, zarar ran ake, kamar yadda ake zarar gashi a cikin gari, ba za a san ma sanda ake zarar shi ba. Allah ya ba mu mutuwa mai kyau.
ولم يكن ذلك عند مالك أمرا معمولا به.
Amma karanta Yasin ɗin nan ba lamari ne da ake aiki da shi ba wajen Imamu Maliku. A wajen Imamu Maliku karanta Yasin wa mamaci ba abu ne wanda yake abin yin aiki da shi ba, domin in an bar shi to shi kenan kuma da mutum ya kai wannan dole sai an karanta, in ba a karanta ba ya mutu, sai mutum ya rinka tunanin tunda ban karanta mai ba to akwai matsala. To saboda haka ba abu ne ma'amuli ba.
ولا بأس بالبكاء بالدموع.
Babu laifi bil buka idan yin kuka bidumu idan hawaye hina izin a wannan yayi. Idan mutum ya mutu to babu laifi ai kuka da hawaye, ka zo ka tsaya ya zama a ga hawaye a ido, wannan in an yi ba laifi. Eh, ba laifi.
وحسن التعزي.
Da kyakkyawar ta'aziyya da kyakkyawan lallashi. Idan mutum ya mutu, ce oh wani Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya shafa kurakuransa. Kuma dama mutuwa ai kowa ma jiranta yake yi, ai su tasu ta yi kyau, ai tasu ta yi kyau, kuma Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. To haka ake, ba wai mutum ya mutu ka zo an mai mutuwa ce sannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya mutu ba sai ka sa shi kuka. Da yawa waɗansu ba su iya ta'aziyya ba. Mutum ya an mai mutuwa, baban shi ta mutu ko baban shi ya mutu ko ɗan shi ya mutu, kawai za ka mai ta'aziyya kana neman kai kuka, ba sai ka sa shi shi ma. Ai abin da ake nema yanzu ka faɗa mai maganar da za ta zame masa sanyi, zai zamana kana janye masa waɗannan abubuwan da suke damun shi. Ba wai a zo kawai ka yi wata magana da za ka ɗaga masa hankali ba. Eh, ba haka za a yi ba. To an so kyakkyawar ta'aziyya.
والتصبر أجمل.
Wa tasabburu ajmalu, amma ka lallashe shi ka bashi haƙuri, to wannan shine abin da yafi kyau.
لمن استطاع.
A'a, wa tasabburu dai, wa tasabburu kallabawa kai haƙuri ga wanda aka yi wa mutuwar, ya ƙi yin kukan can da hawaye, ya yi tasabburi, ya kallabawa kansa haƙuri, ya jure, wannan ajmalu shi ya fi kyau. Amma liman istata'a, ga wanda ya sami iko. Wani in an zo an mai mutuwa ba za ka iya gane an mai mutuwa ba, ba zai kuka ba, idan shi ba zai kaɗa ba, jikin shi ba zai mutu ba, ya ci gaba da hulɗa kamar ba a yi ba. To wannan shi ya fi kyau akan wanda zai yi hawaye. To amma wanda ya hawaye fa ya fi samun nutsuwa akan wannan da kake ganin kamar bai komi ba, domin shi wannan wanda kake ganin kamar bai yi komin ba, kukan ne bai na waje ba, na ciki yake yi. Yadda ka san Bahaushe in yana cewa a ce ƙyanda yake ta ciki da a ce muguwar ko ta waje da ake ganin ƙurjin a waje, to wannan ita ce tafi sauƙi. Amma abu can ciki yana ƙunƙunarka, to wannan shi ya fi komi zafi. To in ya zamana da kai shirin ba kai kukan ba, hissan wa ma'anan ne, yadda zahirin ka yake a can cikin zuciyar ma haka ne, to wannan shi ya bi. To ya za a yi mutum ya kai wannan muƙamin? Mutum zai kai wannan muƙamin ne na farko ka sani in ka haifi ɗa ba naka ba ne, kawai kai dai haihuwar shi kai, amma da kai da shi din na Allah ne. Daga sanda ka ɗora wa kanka ƙwazaba a kan shi, to shi ne daga lokacin in ya mutu sai ka shiga tashin hankali. Wani mutum mai hikima yana da mata, yana da ɗaɗansa na farko, to yana da ‘yan uwa a wani ƙauye, sai ya ɗauki ɗan nashi babba sai ya kai shi ƙauyen wurin ƙaninsa. To ana can yaron shi kuma sai ya bi ‘yan ƙauye wanka a ruwa, shi kuma ɗan birni ko ina shi ina shiga ruwa, mutumin da bai saba shiga ruwa ba, kawai ya gaba ƙauye ya shiga a guje ya faɗa, shi kuma ga birnanta shi ma sai ya zo kawai sai ya bi shi ya shiga a guje, yana kai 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 kai, kawai ya faɗa. Ƙarshe faɗawa da ya shi kenan, sai gudo shi aka yi a mace. To sai ya fahimci yanzu matar shi in ya faɗa mata shi Allah ya ba shi ƙarfin iya riƙewa, sai ya rasa yanzu ya zai ya gaya wa matar shi don ta haƙura. Sai ya ce mata, wance mutum ne ya baki ajiyar fanka da talabijin da rediyo, sai ya zo ya ce a bashi fankan nan da ya baki ajiya, ya yi laifi? Ta ce ai mutum da abun shi, idan ya zo ya ce a bashi, ai sai a bashi kayan shi. Ya ce to ranki zai ɓace? Ce wani ɓacin rai, ai sai ya zo ya ɗauka in bashi. Sai ya ce kuma da ya ɗauki wannan ba duka ya ce ba zai ɗauke da rediyon da talabijin ɗin da fankar, kawai ɗaya daga cikinsu ya ɗauka, kuma ya ban miki waɗannan sauran ki ci gaba da amfana da su. Ya ce a wannan ai ko gani ba zan yi ba, ai ba zan damu ba. Shi kenan sai suka ci gaba da hira. Can sai ya ce mata, kin san abin da yake faruwa? Ya ce a'a. Sai kai Allah da ni'ima yake, ya ba mu wane, ya ba mu wane, ya ba mu wane, ya ba mu wane. Wa'annan ƴaƴan da Allah ya ba mu ba su ya muka yi ba, shi ya ba mu da masa dan su taimake mu mu yi ayyuka, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Kin ga fa misalin nan fa, kamar misalin rediyon nan ne da talabijin ɗin nan da fankan nan. Kin mallaki waɗancan fankokin da aka baki a ta ce a'a. Wa'annan ƴaƴan kin mallaki? Ta ce a'a. Kin yadda baki mallake su ba? Eh. Kike nan sai ci gaba da saugai. Ce yanzu a cikin yaran da Allah zai ɗauki ɗaya ba sai baki damu. Ya ce to abin da ba naka ba dan Allah ya karɓa, ai Yanda za ka yi to a haka a hankali sai ya gaya mata rasuwar yara. To yana faɗa mata sai ya samu sauƙin damuwa. Wani ya sa ba da mai saboda bin lakar hankalinsa da tunaninsa a san da za a faɗa masa, an faɗa masa shi yanayi. To amma dai abin da ake so gurin ka kai, tunda Allah ya ce kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rai za ta mutu, to ka yadda kowa zai mutu. Kuma in kowa ya mutu ba gazawarsa bace ta sa ya mutu, ya mutu ne da cikar ajalinsa. In ajalinsa yayi ba zai mutu ba. To kawai in ya rasu to ka kallafa wa kanka haƙuri, wannan shine mafifici. Amma in haƙurin bai yi ba har sai ka yi kuka, to in an yi hawaye wannan babu laifi.
وينهى عن الصراخ والنياحة.
Wa yunha, an yi hani an suraki akan hargowa, hargowa wanne ya hati da kukan ruri. Mutum ya zo zai hargowa, abu ne bayyananne, irin kukan nan da za a rinka cewa wayo na bani na lalace, a ɗauko a ɗauki idan mutum yana da hula a kansa ya cire ya wurgar, in mace na da ɗan kwali a jikinta ta cire ta jefar, ta kwance zaninta, ita ta yi aljani, ta fizgi gashi da abin da ya kama da wannan. Kuma ba fa aljanin ta ba, lafiyar ta lau, lafiyar ta lau, babu wani aljani. Kawai nan kuka take yi kawai dan ta nuna wai in ba to ta nuna damuwa ba. Kamar yadda manzo Allah ya same su suna yi, wata mace ta ce ya rasu an hana kukan mutuwa, kuma zamanin jahiliya biyan bashin shi ake nan kuka. Idan mutum mutuwa to gidan ta ta kuka, ta kuka, ta kuka. To in ka mutuwa za ki zo ta biya. To duk wanda ta yi miki kuka to mutuwa ba ki je kika biya wannan kukan ba, to ya zama tashin hankali. Wallahi wancan aka yi wa mutuwa kamar izini tana miki izini shi ke nan mutum ya yi sallama ta ga sai ta kama kuka aka ba ta lokacin na biya ba ta ba ya zuri. Wannan shi aka hana. Manzo sallallahu alaihi wasallam mama kudu shi kalju wani da mai da kuke da mai da kuke sai yayi saboda mutuwa, wannan baya da cikin. Saboda haka wani kuka ba a san shi, kukan wayo na ba ne lalace da kukan a ruwa a yi kaza a yi kaza ana ko a yi sama a faɗo ko a shiga kwata a faɗa kwata, wani abu da zai wannan baya daga cikin abin da yake sa musulmi. Abin da ake so kurun musulmi da mutuwa ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In kuma su inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, har yake ɗauke da waye ka yanzu babu Allah ya baka wani da zai zai yau. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya baka mai miji ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya baka mai yau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda shi ne abin da za ba wai kana ba.
وليس في غسل الميت حد.
Akwai ci lokacin yayi.